Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 42. Cikin zuciyata kuwa mamaki nake yi, ban taɓa zaton haka amsar babana za ta zamo ba. Na kama hanyar tafiya wurin malam don karɓo alƙawarin da aka yi. Duk da wata zuciyar tana nuna min in fara ganin Yaya Dija tukunna, sai kuma na ga to bari dai kawai in je can ɗin, in ya so in na dawo sai in biyo ta wurinta in yi mata bayanin yadda muka yi da babana. Daga nan kuma ta ga abin da na karɓo wurin malam. Wajen ƙarfe 11 safe na isa ƙauyen nan, inda daga shi ne muka soma yin tafiyar ƙasa. Na yi tafiyar ƙafa har na raina kaina, sai da na soma kaiwa matuƙa wajen gajiya ne ma na tuna ko sunan malamin da za ni wurin nashi ban ji ba, balle kuma na ƙauyen da za ni. Abin a ce na ɓata hanya, ban san yadda za a yi in yi tambayar da za ta zamo mai amfani a gare ni ba. Sa'a kawai ne da na ci gaba da tafiya sai kawai na ganni a mararrabar nan, wacce daga ita ne muka ɗauki hanyar da na nufi gidan malam. Tsayawa na yi cak na zuba wa hanyoyin nan ido ina kallon su. Tare da tunanin wacce muka hau ne a ranar. Na gaji da dubawa na yanke wa kaina bari kawai in hau kan guda ɗaya tunda ba juyawa baya zan yi ba. Don haka na kama ta tsakiyar ne ta tafiya a kanta. Ban ga komai ba, ban ga wata alama da na gani wacce ta ƙarfafa min gwiwa ba. Don haka na juyo da baya zuwa inda mararrabar nan take. Na sake zaɓar wata hanyar ta hau. Nan ma na yi iyakacin iyawata na yi tafiya, sai da na fara ɗebe tsammani ina cikin tunanin komawa da baya. Kawai in koma gida in je in gaya wa Yakumbo Halima cewar ban gane hanyar ba, ta zo kawai ta karɓar min maganin da kanta, ko ta taso ni a gaba mu zo tare kamar yadda ta yi min ran nan. Tunda ni na kasa gane wurin da kaina. Sai kawai na ga mutum tsaye cif a gabana tamkar daga sama aka jeho shi. Tsoro ya yi matuƙar kama ni, ba tare da ya ce min komai ba sai na ji ya ce min, "Wuce mu tafi, malam ne ya turo ni in kai mishi ke, saboda an gaya mishi cewar kin kauce hanya, don haka ya kwatanta min inda zan same ki, shi ya sa na yanko ta cikin bishiyoyin can." Na bi hannun nashi da kallo don in ga can ɗin da yake magana a kai. Wani irin surƙuƙi ne da sunƙurun duhun bishiyoyi da ban taɓa tunanin ɗan adam zai iya shigarsu ba. Ban iya buɗe baki na ce mishi komai ba, haka nan duk da tsananin tsoron da nake ciki ba zai yiwu in yi musu bin shi ba, tunda ban san inda zan dosa ba. Ta sa ni kawai yayi a gaba muka kama hanya, 'yar tafiya 'yar ƙanƙanuwa sai kawai ga mu nan mun isa gidan. "Shiga nan," yana bani umarni ne maza na shiga. Sai ga malam zaune daram a kan buzun shi cikin manyan kaya, ga hular shi a kan shi, ya yi kwalliya irin wacce ta dace da shi. "Maryam," da so ya kira sunan nawa yana ma kallo na. "Ina babar taki?" Na isar da gaisuwarta gare shi. Bayan na gama gaishe shi ya ce, "Alheri ya tabbata a gare ta. Ai ga ƙwaryar da na hange ki a ciki nan." Na maza na waiwaya na kalli ƙwaryar da ya ce min daga cikin nata ya hange ni. Babu komai a ciki in ban da ruwa. Na sake juyawa gare shi na kalle shi don jin bayanin da yake yi, yayin da zuciyata ke ta faman harbawa ɓal ɓal ɓal. Daga nan ɗin ne na kira wanda ya ɗauko kin don kar ki je ki yi wa mutane hanyar da kike ta kakkaucewar wani ta'adi. Tunda su ɗin mafi yawancinsu ba haƙuri ne da su ba.
Wani mutum ya shigo riƙe da zangarniyar dawa a hannun shi, ya tsuguna ya miƙa wa malam. Bai kalle shi ba ya ce mishi, "Ƙwaya bakwai nake buƙata." Ya miƙa mishi ƙwaya bakwai ɗin ya fita da zangarniyar a hannun shi. Malam ya jawo wani tsohon kasko fasasshe ya ɗebo ƙasa, tafin hannun shi uku ya zuba a ciki. Ya ɗauki tulun da ke gefen shi ya jiƙa ƙasar da ruwa, ta jiƙu, sannan ya shuka ƙwayoyin dawar nan guda bakwai a ciki. Kan ka ce meye wannan sai kawai na ga dawar nan da ya shuka a kan idona ta kama tsirowa a cikin kaskon. Nan na zuba ido ina kallon abin mamaki, wanda ban taɓa ganin kwatankwacin makamancin shi ba. Na yi matuƙar ƙoƙarina wajen ɓoye halin da nake ciki na tsoro saboda ganewar da na yi ina cikin wani babban al'amari. Don haka na yi maza na soma karanto addu'o'i na neman tsari. "Kina da wani wanda ya dame ki ne a yi miki maganin shi?" "Na'am," na amsa ina kallon shi don ban fahimci abin da maganar tashi take nufi ba. "Eh, abin da nake nufi kenan. In kina da wani wanda ya dame ki, kawo sunan shi mu gwada miki aikinmu a kan shi, ta hanyar kashe miki shi nan take." Ƙululu sautin da cikina ya bayar kenan a lokacin da na ji maganar tashi. Da ƙyar na iya girgiza kaina don nuna mishi alamar babu. Cikin zuciyata kuma tambayar kaina nake yi me yasa malam yake yi min irin waɗannan abubuwan, tunda ni ba ai ba abin da ya kawo ni wurin shi kenan ba.
Sannan me ya sa bai yi ba ran nan na gaban Yakumbo sai yau da ya gan ni na zo ni kaɗai kina sauraro na? Na yi maza na ce mishi i. Ita babar taki ta yi miki bayani akan ƙa'idojin aikinmu ko? Na girgiza kai nuna alamar a'a. To muna da ƙa'idojin da karya su yake da hatsari ƙwarai, shi ya sa muke bayani a kansu. Don kar mutum ya jawo wa kanshi wata fitina da za ta zo ta dame shi, ta damu duk wani wanda yake tare da shi. Ba a yin musu da umarnin da ake bayarwa a nan komai tsananin shi, sannan ba a yin gardama ko juyayin. Domin nan ɗin wuri ne da ake mu'amala da nau'o'in halittu guda uku, wato jinsin mutane da na aljanu sai kuma rauhanai. Don haka ba wurin wargi kika zo ba. Yin ɗaya daga cikin ukun nan da na ambata miki, ina nufin musu, gardama ko jayayya, sakamakon shi yin hauka ne, hauka kuma irin wacce ba ta warkewa. Cikina ya sake ba da wani sautin na ƙululu, har ma ya fi na farkon ƙarfi, saboda tsananin tsoron da na samu kaina a ciki ɗin. Kin taɓa ganin aljani ko rauhani? Na maza na ce mishi a'a. To ai za ki gan shi yau ɗin nan. Na ji kamar in zabura in miƙe in karta da gudu in shige cikin dajin nan in huta. Ya gyara zama ya soma yi min bayani. Kin san akwai jinsin mutum da na aljan da rauhani kafin mala'iku ko? Na maza na ce i ba tare da na fahimci komai ba da yake nufi. To mu nan fadar rauhanai kika zo ki gane. Na sake yin ƙarfin halin cewa i. Ya zuba min ido yana kallo na, ban sani ba ko shi ma ya gane halin da nake ciki na tsoro ne. Yanzu kafin rauhanin da zai yi miki aikin ya iso, tunda mun riga mun kira shi yana can yana ɗawafi ne, in ya gama zai taho, kin taɓa yin sata? Tambayar tashi ta zo min a bazata. Na maza na kalle shi don ina ji ko abin da ban ji ne daidai ba. Ya ce eh, abin da na tambaye ki kenan, kin taɓa yin sata? Na ce mishi a'a. Sata kowacce iri baki taɓa ba, kin san fa ba a ƙarya a nan. In ka riga ka shigo nan to gaskiya da gaskiya ne kawai. In ka yi ƙaryar ma za su gane ka, don ba ka yi tunani sosai don kar su kama ki da laifin yin ƙarya. Na gama tunanin da zan yi sai na ce mishi sai dai ko na abinci ko naman miya a wurin matar babana. Ya maza ya ce a'a, ai wannan ba sata ba ce, bari kawai a gaya musu ba ki taɓa sata ba. Ko da yake ma suna nan tare da mu suna jin ki. Ko kina yin ƙarya? Na ɗan yi shiru cikin nazari kafin shi ma in ce mishi wani lokaci na kan yi amma ba ko da yaushe ba. Ya gyaɗa kai tare da faɗin to babu laifi, ya yi kyau, kina da kiyayewa kenan. Na ce mishi i. To ai shi kenan, sun ji ki. Tambaya ta ƙarshe, ki fa yi haƙuri ba daga ni ba ne. Ƙa'idarsu nake bi, don haka suke bincike kan kamewar mutum kafin su shigar mishi. Kin gamsu? Na ce i. Kin taɓa yin zina? Na girgiza kai na nuna alamar a'a. To ai ma shi kenan, aikin naki mai sauƙi ne tunda ba ki da ƙazanta mai yawa a tare da ke, sai ta ƙananan zunubai, wannan kuwa dukkanmu ne. Don haka ki kwantar da hankalinki. Shi wannan aikin naki mai sauƙi ne ƙwarai, an yi irin shi ya fi sau nawa a nan, in dai kin ba da haɗin kai ai shi kenan. Tsanani 3 ne zuwa 7, magana ta ƙare. Don haka bari ya iso ya sallame ki, na riga na ji tasowar shi. Don haka bari in yi miki tuni ƙa'idojin shi: banda musu, banda gardama, banda jayayya. Ba abokin wasan ki ba ne, sakamakon yin hakan hauka ce da babu magani, kin gane ko? Na ce i. Can cikin zuciyata kuwa addu'o'i nake ta yi na neman rabuwa da rauhani lafiya. Ana cikin haka na ji wani abu ya fara bayar da wani sauti na shuuu, sai dai ban san daga ina yake fitowa ba. Wata irin iska mai sanyi ta fara shigowa ɗakin. Yawwa, ga shi nan ya doso mu, ga shi nan ya dumfaro, ga shi nan zuwa, kar ki mance da abin da na gaya miki. Dan ni kaucewa zan yi in ba ku wuri, ban da musu, ban da jayayya, ban da gardama. Ɗif sai kawai na ga wutar fitila ta mutu, duhu mai tsanani ya bayyana. Na yi matuƙar tsorata, irin tsoratar da ba zai yiwu in kwatanta ba. A firgice ƙwarai na shiga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shu sautin da ke ta ƙaruwa a cikin ɗakin kenan, sai kuma tsananin sanyin da ya fara kaɗa ni. Na shiga cikin wani irin yanayi mai tsammanin firgitarwa, barin ma dai da na ji wani abu ya sauka a jikina wanda ya yi min kama da hannun mutum. Rauhanin ma yana da hannu ne irin na mutane? Tambayar da ta zo cikin zuciyata kenan. Ban daina furta kalmomin da nake furtawa ba, sai ma ƙarawa na yi. Zuwa can na ji abin nan da ya taɓa ni mai kamar hannu ya cafko ƙullin da na yi wa zanina a ta bayana yana ƙoƙarin kwance shi. Kici-kici da kokawa mai tsanani ya kaure tsakanina da rauhani, saboda ganin da na yi rauhani yana ƙoƙarin dirar min da ƙarfi, ya yi min illar da ba zan lamunta ba. Ganin da na yi kamar rauhanin zai yi galaba a kaina ya sa na sa hannu da ƙafa na kuma buɗe baki na kurma ihu da iyakacin ƙarfina, ina ba na so, ba na son aikin, a ƙyale ni. Ban sani ba ko maganar da ya ji na yin ne ya sa shi buɗe bakin shi shi ma ya min magana da irin nashi zancen. Gyara ki buɗe ƙafafu mu sa miki albarka.
A wannan lokacin, ba zai yiwu in iya kwatanta halin da nake ciki ba na tsoro. Abu guda ɗaya dai da zuciyata ta kasa yarda da shi shi ne, in har na bar Rauhani ya yi min abin da yake son yi min, da in har shi ya yi min hakan sai na gwammace ma kawai gara duk abin da zai faru da ni ya faru, ko da kuwa wani abu ne da ya fi hauka muni. Tsayarwa kaina wannan hukunci da zuciyata ta yi, sai ya zama dalilin da na samu kuzarin takarkacewa na kurma wa Rauhanin nan ihu da iyakacin ƙarfina. A bar ni, ba na son aikin, a bar ni kawai, na ce a bar ni. Abin da nake ta faɗi kenan. Iskar da ke kaɗawa a ɗakin ta tsaya nan take, kuma haske ya bayyana a ɗakin. Sai ga malam a zaune a wurin zaman shi, hular shi zaune daram a kan shi. Ni ma na maza na miƙe na zauna muka fuskanci juna ni da shi. Maryam, kin ɓata aikinki, kin yi duk abin da aka ce miki kar ki. Kin yi musu, kin yi gardama, kin yi jayayya har da kokawa, ya tafi yana fushi, yanzu yaya kenan? Ban iya buɗe bakina na yi magana ba balle in iya amsa mishi tambayar tashi, saboda har lokacin ina cikin tsananin tsoro, jikina ma bai daina ɓarin da yake yi ba. Ban sani ba ko ya gane hakan ne ya sa shi kawo shawarar cewa ya sake kiran Rauhanin ya ba shi haƙuri, ya yi aikin da ya zo yin don kar haukan da ya yi alƙawari ya same ni. Na maza na ce mishi a'a, a bar ni kawai, a bar ni haukar ta same ki. Na yi shiru ban amsa ba. Kin gwammace ki yi hauka ko? Na sake yin shiru. To shi kenan, tunda abin da kika zaɓa kenan, duk abin da ya faru da ke dai ba za a sake kawo mana ke nan mu karɓe ki ba tunda kina cikin bijirarrun mutane masu taurin kai. Sakamakon taurin kai kuma nadama ne. Ina kuma yi miki albishir da hauka kafin fitar ki cikin wannan dajin. Yana faɗin hakan na ji an daka min wata irin tsawa wanda saboda tsananin tsoro na kasa fahimtar daga inda tsawar ta fito. Tashi ki ba mu wuri. Abin da na ji an faɗi kenan da ƙarfi. Ina jin hakan ne maza na waje, yankawa kawai na da gudu ba tare da na tsaya neman takalmina ko tunanin ta ina na fito, ina kuma ya kamata in dosa. Gudu kawai nake yi a cikin jejin nan bana ko waiwaye, ban kuma san inda na dosa ba. Gaba ɗaya fatana da addu'ata bai wuce in isa gaban mahaifina kafin haukar ta same ni ba. Ina gudun ina ƙoƙarin jaddada wa kaina har yanzu dai da hankalina, hauka ba ta fara samuna ba tukunna. Tunda duk abin da nake gani ina ganewa, ina kuma iya tuna komai nawa, sai in yi maza in ci gaba da karanta addu'ar da dama nake ta karantawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina cikin haka na hango wani mutum a gabana. Tsoro ya ƙara kama ni, ina tunanin ko malam ne ya turo shi ya zo ya mayar mishi da ni. Na yi kamar in juya da baya saboda tsananin tsoratar da na yi, sai kuma na ga to ai in shi ɗin ne ma zan iya juyawar ya sake tare ni a inda na koma ɗin. Don haka na dake zuciyata na ci gaba da tafiya. Har na je kusa da shi zan wuce na ga ashe manomi ne yake aiki a gonar shi. Sai dai ban iya buɗe baki na tambaye shi hanya ba saboda kar ya gane ni ɗin baƙuwar jejin ce. Na yi tafiya ran nan har na raina kaina, amma zuciyata ba ta gaji ba. Ko tsayawa in huta ba na yi, ƙoƙarina kawai in fita bakin hanya ne in ga gari, in ga ta inda na ɓullo, don na riga na san na kauce hanya. Ina cikin haka na sake hango wani mutum, da sauri na nufi wurin shi daga nesa kaɗan na tsaya. Na gaishe shi na yi mashi tambaya kan hanyar da zan bi in shiga gari. Barin abin da yake yi ya yi yana kallo na. Ke kuwa ya aka yi kika kawo yanzu cikin dajin nan? Ban iya ce mishi komai ba. Don haka ya gaji ya ce min kina kusa da gari, sai dai akwai tafkeken rafi a tsakaninki da shi. To masu saurare,